Jama'a masu kalamu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau innan Juma'a. Muna 13 ga watan Muharram, hijirar fiya halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da ranar 19 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a wannan rana ta Juma'a ne shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya ba da dama domin a gana da shi a fadarsa. Shugaban kasa shugaban majalisar keton kasa CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya gana ne da Dr. Burai Muhammad Sambo, wanda yake a matsayin dan takarar Niger zuwa ga wato hukumar lahiya ta duniya OMS ko kuma WHO, wanda za ta gudanar da zaɓe musamman ma a matsayin daraktan ta na jiha, musamman ma a yankin ƙasashen Afirka. Ƙasa 47 ne dai za su asa ɗan takararsu a matsayin wanda za su jagoranci wato wannan hukuma a cikin ƙasashen Afirka. Zaben da zai gudana a birnin Brazzaville daga ranar 26 zuwa 30 ga watan Agus na wannan shekara. Shugaban kasa ya gana ne da Dr. Burai Muhammad Sambo, wanda ƙasar Nijar ta zaɓa, kuma dokta ya bayyana cewa ƙasar Nijar ta masa komi, musamman ma akan yadda aka amince da shi da kuma ƙwarewarsa na ya wakilci ƙasar Nijar a matsayin ɗan takara a wannan hukuma ta OMS, yayin da yake fatan ganin cewa Allah Ubangiji ya bashi sa'a, kuma shugaban kasa ya yi masa fatan sa'a yayin da kuma yake a hali yanzu matsayin wakili na OMS a ƙasar Congo, yayin da muke masa fatan Allah Ubangiji ya yi da nuhi kuma Allah shi bashi sa'a. Har yanzu kan mutum da ya shahi ajandar shugaban kasa, inda bisa ga duka alamu a halin yanzu dukkanin 'yan kasa na gabas da na yamma, idan ka tarasa da mutum biyu zuwa uku, hirar da suke yi shine akan ƙoƙarin da shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya yi na ganin cewa zai kawo ragowa na man fetur da kuma man diesel zuwa ga al'umma na wannan kasa ta ta Nijar. Akan haka ne al'umma ke bayyana gamsuwarsu da fata alkhairi zuwa ga shugaban kasa. A bakana aikin mu na cikin jihohi sun jo mana ra'ayoyin al'umma kan fatansu akan wannan shiri.
Magana na ɗaya shine cewa batun raga mai. Lalle na ji shi ga rediyo da talabijin, na ji shi gwamnati ta raga kuɗin mai. Alhamdulillahi, alhamdulillah, mun neme shi ga masu ikonmu na da, an yi, an yi, an yi, sun kiya. Allah ya sa mutanen nan sun ne tunani mai zurhi suka rage muna. Mun karɓa da hannu biyu, Allah ya saka musu da alheri. Muna jira zuwa gaba kuma su ƙara ragewa. Muna nema gare su wannan su ji kukan talakawa. Mun ji sun yi ƙoƙari, amma a ƙara yin ƙoƙari. Har yanzu na ji shi gwamnati ta ce mun samu taimako na cikin wanda za a ba ƙasar Nijar ta umfana da shi. Cikin wannan ina kira ga gwamnati, alhamdulillah, abu mai farin rai ne gare mu. Muna kira ga gwamnati a tuna da talakawan nan na ƙauye, cewa masu noma da masu ciwo. Yau noma ake yi babu takin zamani. Muna nema ga gwamnati a ba da umarni ga gwamnoni jihohi da prefe na kowane department da mayor commune a kai taki ga masu gona da masu bisa sha, ba su abinci, a sai a ba su. In mutumin bai da kuɗin saye, a bashi, in lokacin da ya yi noma ya ƙare, a samu a maida mishi kuɗi ya biya. Alheri ne gare mu, muna fata Ubangiji Allah ya sa gwamnati ta tuna da wannan.
Wannan abu ne wanda muka tarbe shi da hannu biyu, kuma abu ne mai alheri wanda dama mun zuwa muna fatan shi, muna neman shi a yi shi, a ce su magabannin mu wanga suka haɗa kai wuri guda, suka yi gungu guda mai ƙarfi, su ci gaba da haɗa zumuncin nan, su sa shi ƙarfi, domin in ba haka nan aka yi ba, ba mahita daga ƙangi wanda wasu 'yan ta'adda suka samu cikin ƙasashenmu. Muna kira ga al'umma ƙasa su fito su nuna goyon baya 100%, su nuna wannan shugabannu namu ne, ba na wasu ba ne, ba wasu suka zaɓa musu ba, shugabannu wanda 'yan ƙasashe suka yarda suka amince da su da hawan mulkan su cikin ƙasashe kowane.
To, babban taron za a yi na IOS, to muna ganin abu na mai kyau a game gaba ɗaya. Muna Allah Ubangiji shi kama muna gaba ɗaya, kuma sha da unhwani a game Niger da Burkina da Mali. Ubangiji Allah sa a yi taro a ƙare lafiya kuma.
A wannan abu mai muhimmanci ne saboda ƙasar Nijar ƙasa ce mai tarihi da kowane lokaci in ka ɗauka duk wani abu za a fara, Nijar ce a gaba. Wanga abu na IOS in yau aka zo aka yi shi a ƙasar Nijar, abu ne mai alheri cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma abu ne wanda zai gwada a gaskiya 'yan Nijar mutane ne masu haƙuri, masu so a ci gaba, masu wanda suka san incin kansu. Kuma wani abu da muke ba don abu ne muke yi, neman incin kanmu ne muke. IOS ta yi revolution na Africa, ta yi revolution na duniya. Burkina, Mali, Nijar ƙasa guda ce. Ni yanzu 'yar Burkina ma zan armo da 'yan Mali.
To, wannan taro da za a yi vraiment na shugabannin ƙasashen AES, vraiment muna murna da wannan haɗuwa da za a yi. Tunda lalle aka ce ana wuri guda, ya kamata ana zama, ana tattauna, ana shawara. Muna fatan vraiment wannan haɗuwa tasu ta haihuwa muna alheri. Menene alheri? Dangance da zaman lahiya da mu kankanmu zarganenmu cikin wannan ƙasashe da Allah ya sa ya haɗa mu dangance tun abun tarihi, kuma yau gashi abun yau mun gane shi zahiri. Vraiment muna musu kyaukyawan zato na cewa sun ingantar da vraiment lahiyar jama'a, kuma duka abubuwa dai a kama bisa wannan taron a gani jama'a komi ya ƙara bunƙasa cikin wannan ƙasashe namu. Al'umma lalle sai mu ce kamar da yadda suka saba, muna fatan su hito da dama su nuna goyon bayan su, tunda wannan hitowar da suke shine ke nuna ma duniya lalle duka al'umma na ƙasa suna cikin wannan tahiya, ba wai maya kaɗai ba ne ba cikin wannan tahiya.
Ina farin ciki da wannan tambaya da kuka yi mini dangance da wanga haɗin kai da muka samu na wa'anga ƙasashe uku. Domin yau duk wanda ya san daga ƙungiyar da suka huto, guri an gwabce mishi. To alhamdulillah, da yake sun karɓi hanzari, sun ja hanzari, suka hango da cin da mutunci na ƙasashe wa'anga guda uku. Yau har suka zajirce kuma suka samu goyon bayan al'umma. To alhamdulillah, ga hali yanzu, ga irin abubuwan da ke taya, za mu iya cewa ana na ana cin nasara. Kuma Allah ya ƙara ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara ruha mana asiri, Allah ya musu jagora.
Mun yi farin ciki ƙwarai da wanga taro da za a yi na ƙasashen AES, tunda taro ne da muna jiran shi tun wani lokaci, saboda su tattauna sosai bisa tsaron ƙasa da bunƙasa arzikin ƙasa, ƙasashen uku. Lalle abin ƙwarai ne, muna jinjina musu kuma muna musu fatan a yi wannan some lahiya, a ida shi lahiya.
Allah ya sa waɗanga shugabanni su taho lahiya lau, su yi taron da ya kawo su nan lahiya lau, su yi shi kuma yadda duk 'yan Nijar ke fata, tunda mun gano da yanzu dai vraiment abin ga ake biɗa. Indépendance ne ake biɗa dans le vrai sens du terme. Ba irin indépendance ɗin wancan wanda an kai ta muna wake, wanda bai da kai, bai da gindi. Na vraiment al'umma muna kiran su ga su hito da fifi, su yi tarban waɗanga baƙi masu shirin tahowa, wadda tahiyar su vraiment tana da muhimmanci ƙwarai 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 cikin zamantakayya.
Mun ji daɗi bisa ga wannan matakin da ya ɗauka. Lalle abu ne mai kyau. Duka kasuwanci yana bisa mai da isansi, gazuwal, duka kasuwanci duka yana bisa gare shi. Idan mai ya rage, komi zai zo da sauƙi. Duka wannan abubuwan da duka ake ta kuka da shi, duka transport dai ne. Transport mu iya yi tsada, dole abinci ya yi tsada, komi ya yi tsada, gina kaya, komi da komi suna da tsada. Lalle gaskiya mun ji daɗi bisa ga wannan matakin da ya ɗauka. Allah ya taimaka mishi, Allah ya ƙara mishi gaba bisa ga wannan ikon da ya ɗauka. Allah ya taimaka. Mun ji daɗi ƙwarai, Allah ya taimaka mishi.
Daga nashi waje, ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiyar al'umma, kwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, a yau inda ne ya gudanar da wata ziyara ta gani da ido a nan cibiyar da ake kula da masu fama da matsalar wato kansa ko kuma kansar ko kuma ciwon daji. Wannan kuma domin ganin waɗansu sabbin na'urori da aka kawo wanda ake dakon jira sama da gomman shekaru, da a hali yanzu jami'an kiwon lahiya a wannan wato cibiyar suka bayyana gamsuwarsu da farin cikin su zuwa ga gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, wanda suka bayyana cewa ta yi komi na ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar da masu fama da wannan ciwo suke fuskanta a koda yaushe. Zulha Gambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Makasudin wannan ziyara ta ministan kiwon lahiya a cibiyar da ke kula da masu ɗauke da cutar daji cewa da kansar shine na gani da ido kayayyakin aikin da aka kawo na radiotherapy da aka daɗe ana jira, kayayyakin da za su kawo sauƙi wajen tahiyar da ayyukan kula da lahiyar masu ɗauke da wannan ciwo na daji. Musa Also ma'aikaci ne a wannan cibiya, ya nuna farin cikinsa kuma ya yi godiya ga magabatan ƙasar da suke ƙoƙarin kula da ƙoshin lahiyar al'umma.
Yau kaya sun zo, wancan sati da ya huce an fara aikin hauda su nan da kwana 3 baya.
Muna addu'a Ubangiji Allah, yayin da shugabanninmu suka sa muna ido, suka ba mu ƙarfin gwiwa. Da na farko shine shugaban ƙasa mai girma Abdurrahman Tchiani da Prime Minister shi da suke mu daga sunan minista na kiwon lahiya, da kullum yana baya gare mu don a samu duk waɗanda ke fama da cutar daji su samu magani a nan cikin ƙasa Niger. Yau abin ina ji nan da kaɗan hawaye za su shahiya ga duka huskokin waɗannan 'yan malati. Bancin haka nan kuma kwantar da 'yan malati da ake yi waɗanda ke da wannan ciwon daji an soma shi nan da sati 2 baya. An girka farmasi wanda suke samun magani, kuma ma'aikata suna biyar su dukkan lokaci na ini, shine nasara ke ce ma 24 sur 24, kuma duka kwana 7 na sati na suna iya zowa in sun ji wani abu cikin jikinsu wanda ke fannin ciwon da suke fama da shi. Muna miƙa godiyanmu kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya ja zamani na wannan magabatan namu na su ci gaba da tallafa muna, mu ma mu samu mu shahe hawayen 'yan malatinmu da ke fama da ciwon daji.
Daga nashi waje, ministan kiwon lahiya Colonel Major Garba Hakim ya ce wannan kayayyakin aiki na cutar ta daji za su taimaka sosai a wajen tahiyar da ayyuka na chemotherapy, kuma ya ce shekara da shekaru ana jiran su sai yau. To kenan alhamdulillah, yanzu a nan gida Nijar ana iya aiki na kula da marasa lahiya ba tare da an fuskanci wata matsala ba ta rashin kayayyakin aiki, wanda a baya wannan cibiya idan ta samu masu wannan ciwon da ya yi kamari sukan tura su ƙasashen waje domin yi musu aiki. Kenan yanzu za a iya cewa wannan cibiya haƙarsa ta cimma ruwa. Wannan ƙoƙari ne da za a yaba ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, tare da gwamnatinsa na yadda suke ƙoƙarin ganin cewa sun kula da lahiyar al'umma na wannan ƙasa.
Har yanzu dai kan batun da ya shahi ajandar ministan sha'anin kiwon lahiya, inda a yau innan wato Juma'a hukumance ministan ke kula da sha'anin kiwon lahiya, kwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi ya kasance a birnin Kolo da ke cikin jihar Tilaberi, wannan kuma domin kaddamar da shaushawa ta rigakafin wato cutar masassarar cizon sauro a hukumance. Wannan zaman taron da ya samu halartar masu ruwa da tsaki kan sha'anin kiwon lahiya, kuma ciki har da gwamnan jihar Tilaberi, Laftana Kanal wato Maina Bukar, ya je ne domin ƙarfafa ma wannan shiri na shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Yayin kaddamar da wannan shiri a hukumance, minista ya yaba ma ƙoƙarin da gwamnati ke yi musamman ma domin daƙile wannan cuta ta masassarar cizon sabro, wanda jami'an kiwon lafiya suka danganta ta cuta ce mai saurin kisa. Dole ne kuma a yi maganinta domin ganin cewa an gudanar da rigakafi zuwa ga al'umma na wannan kasa ta ta Nijar. Wannan shaushawar dai za a yi ta ne a hukumance musamman ma zuwa ga yara tun daga jarirai zuwa ɗan shekaru wato 5. Ana sa ran za a kammala wannan aiki ne gadan-gadan nan ba da jimawa ba. Wata tawaga ta musamman ta ministoci na wannan kasa ta ta Nijar ƙarƙashin jagorancin ministan matasa da wasannin motsa jiki kuma kakakin gwamnati, Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman, sun kai wata ziyara ta gani da ido a wato ƙasar Libya, musamman a birnin Tripoli, inda suka samu katakken tarbo daga magabata na wato ƙasar Libya, wannan kuma domin ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin wayannan ƙasashen guda biyu da kuma jin wato yadda ake ciki musamman ma akan halin 'yan ƙasar Niger, wanda bisa ga duka alamu gwamnatin wannan kasa ta ta Niger ta tura wannan tawaga ne domin sa ido da kuma wato jin bahasi ta bakin hukumomi na ƙasar Libya domin magance matsalar da wato 'yan Niger suke fuskanta a wannan kasa. Sun samu katakken tarbo daga magabata na ƙasar Libya a hilin wato sauka da tashin jirage na birnin Tripoli, yayin da daga bisani bayan gudanar da wata zama da kuma ganawa ta keke da keke a nan hilin jirgin na birnin Tripoli, magabata na wannan kasa ta mu ta Niger da suka kai wannan ziyara a birnin Tripoli sun gudanar da wa'insu ziyarce-ziyarce, musamman ma inda suka gana da mata na ƙasar Libya da kuma ganawa da 'yan Niger da ke zaune a wannan kasa. Sun saurare su ɗaya bayan ɗaya yayin wani zaman taro na manema labarai da suka yi domin jin Ra'ayoyin 'yan ƙasar, musamman ma akan halin da suke ciki a wannan birnin na Libya. 'Yan ƙasar dai sun bayyana wa magabata na wannan kasa ta ta Nijar halin da suke dalla-dalla, yayin da suke fatan ganin cewa sun kai wannan koke nasu zuwa ga magabata na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, domin ganin cewa ya yi komi don magance matsalar da suke fuskanta. Sun bayyana ma wato magabata na wannan kasa ta ta Nijar irin halin da suke ciki, kuma magabata na wato na ƙasar mu ta Nijar sun saurari magabata na ƙasar Libya tare da yin amanna da kuma ɗaukar alkawarin ganin cewa za a bi dukkanin hanyoyin da ya kamata domin magance matsalolin da wato 'yan Nijar suke fuskanta a cikin wannan ƙasa ta Libya, yayin da kuma 'yan Nijar wasu daga cikinsu suka yi ƙarin bayani da kuma bayyana damuwarsu zuwa ga magabata na wannan ƙasa ta ta Nijar. Sai mu saurari kaɗan daga cikin abin da suke cewa.
Da sunana da sunan ma'aikatan ambassade, muna yi muku maraba, kuma mun saurare ku, mun fahimci abin da saƙunan da kuka ɗauko kuka kawo muna da kuma nasihohin da kuke yi muna. Ina kyautata zaton wannan bayan Allah da suka ji za su yi aiki da su. Mun gode muku ƙwarai. Ma'aikatan ambassade na Niger, personnel suna yi muku maraba. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Kamar da kuke gwagwarmaya a Niger wannan, ka ku saki ko minti guda, mu ma ba mu saki. Abin da muke so gare ku, kun je ku gaya mu masu babaji muna nan. Abin da muke so su gyaro muna nan ba da yawa ba, fashe biskan kariya muke nan zamni, ko da kaɗan ne mu samo hanyar da yara za su yi ɗan walwala cikin neman kuɗinsu.
Sunana da sunan duk mata mazamna Libya. Duk dai gata na gizo ake ba ta wuce koki, duk dai zancen mu guda ne na takardu. Mu matan mazamna Libya ba mu da karambani da mu matan Nigerian an san mu. Kowace mace ta zo, ta zo bisa sunan mijinta ne ta zo. Ba mu da karambani, ba mu da shige-shige. Kowace ta zo tana riƙe da mutuncinta, tana zama a cikin gidanta, tana riƙe da gidanta, tana riƙe da iyalinta. Sai dai matsalar mu guda wurin aihuwa da ciwo. Wannan bayuwa kuma mutum ya zamana a cikin gida ki fitowa. Kenan kuma wurin aihuwan nan muna samun matsala da ciwo bisa kan takardu. Shine dai zancen mu har yanzu bisa kan takardu wannan shine. Saboda in kana da takardun ka, laraban ma da mutunci za su karɓan ka. In kuma baka da takardu, babu zancen mutunci. Gaskiya akwai walakanci.
Monsieur le ministre, bayan wannan akwai magana ta biyu ta 'yan kwaso. 'Yan kwaso suna ɗaukar lokaci cikin gidan kwaso. Muna da mutane fiye da 2,000 cikin gidan kwaso, amma in za a yi ta sai a ce mutum 100 ko 70 aka huta da su. Monsieur le ministre, OIM take ɗauka mana jirgi, gwamnati ba ta iya ba mu jirgin da za a ɗauka 'yan kwaso a hita da su a kai su gida. Monsieur le ministre, magana ta ta ƙarshe wadda zani ita ce akan matasa da suke nan Libya, akan maganar ɗaukan sojin da aka ce za a yi a Niger. Matasan Libya suna shirye su ba da lokacinsu akan a ɗauke su. Kullum kukan da suke son mu kai gare ku shine a ba da dama a ɗauke su aikin soji. Monsieur le ministre, moi aussi je suis ancien militaire, na yi aikin soji, ina shirye, kuma akwai abokanina da ƙannena da suke shirye akan su ba da rayuwarsu akan ƙasarsu. Monsieur le ministre, mu ne 'yan TikTok mazamna Libya da muke yin gwagwarmaya akan ƙasarmu ko rai ko mutuwa.
Daga nasu waje, gidauniyar tantake ton kasa wato FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan kasa na gabas da na yamma, wannan kuma domin karɓa kiran shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, kan yadda ya kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan kasa ta mutu Nijar da kowanne ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa domin saka wa'annan kuɗaɗe a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan rabba naka wadata mu da ke cikin halin kakanikai. Daga nasu waje, wato shugabanni na wannan kafa mai albarka ta Télé Sahel, ƙarƙashin jagorancin shugaban wato wannan gidan rediyo da talabijin na RTN, Alhaji Abdullahi Kulbali, a yau nan ma gidan talabijin na RTN ya yi ƙoƙari ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa wadda ya ce a matsayin karo na biyu. A yau nan da aka bayar da wannan gudunmuwa, wato Madam Maimuna Tambo na ɗaya daga cikin waɗanda suka kai wannan gudunmuwar, ta bayyana wa manema labarai dalilin da suka kawo wannan tasu gudunmuwar da kuma adadin kuɗin da suka kawo a wannan safiyar.
Yau Allah ya kawo mu nan ga Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, mu ma'aikatan RTN. Dama ma kwanakin baya mun zo mun kawo gudunmuwa na administration. Yau kuma Allah ya kawo mu mun kawo yau gudunmuwa da ya tashi jika 600 da 'Yan ɗori don gudunmuwa ne na duka ma'aikata da responsable da agent na nan ganya mai da waɗanda ke jihohi. Don da sunan Director General Abdullahi Kulbali shine mun ka kawo wanga gudunmuwa, mu ma mu ba da ƙoƙarinmu ga ƙoƙari da CNSP yake yi duka cikin dai harka ƙasar Niger ta wadata a warware cikin wahala. Allah ya kama musu, Allah ya kama muna mu duka.
Ba har yanzu dai kan batun da ya shahi wato wannan gidauniya ta FSSP, inda bayan gudunmuwar da gidan talabijin na Télé Sahel ya ba da a wannan rana ta Juma'a, daga nasu waje su ma 'yan ƙasa da dama ne suka ba da tasu gudunmuwa a wannan rana ƙarƙashin jagorancin shugabar wannan gidauniya, Madam Bara Hajja Rakiya. Wasu daga cikinsu sun bayyana dalilin da suka kawo tasu gudunmuwa tare da fatan alkhairi zuwa ga wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ga abin da suke cewa.
Sunana Madam Nasir Aishatu, ni ce Secretary General adjoint ta RECA. Yau mun zo mu kawo gudunmuwanmu zuwa ga CNSP cikin ƙoƙarin da suke yi don saboda su taimaka ma manoma da makiyayan Niger. Don yau mun zo mu kawo gudunmuwanmu ta miliyan 2 da RECA muka tattara sai muka musu insha Allah.
Yau na zo ga sunan wani kamfani wanda DG kinsu yake ƙasa waje da ya ce bai kai a faɗi sunan shi ba. Ya zo ya kawo gudunmuwar shi ta jika 500 ga Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie don ya goyi bayan sojojinmu da ke cikin wannan yaƙi na neman 'yancin kan ƙasa.
Sunana Ali Mukele Usaini, kuma ni matasa ne. Kullum muna gani cikin tele ana hodi manya suna zauwa suna kawo gudunmuwansu, kuma entreprise suna zo suna kawo gudunmuwansu cikin wanga tahiya na CNSP. Mu kuma mu ce to, tunda mu jeune ne kuma ba mu da wani dalili da yawa, amma muna da ɗan ƙoƙarinmu wanda za mu iya yi. Shine na ce to zan zo in ba da gudunmuwa ta shi wannan 10,000 francs na kawo.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nashi waje gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya kai wata ziyara ta gani da ido a nan gidan raya al'adu na birnin Damagaram. Wannan kuma domin ganin yadda mawaka ke gudanar da training insu domin tunkarar wasar kwambala da za a gudanarwa ta ƙasa a ranar 26 ga wannan wata na Yuli. Ranar zagayowar cikon shekara ɗaya da magabata na wannan ƙasa ta ta Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani suka ɗauki ragamar jagorancin wannan ƙasa ta ta Nijar. A huskar jihar Damagaram, abokan aikin mu na jihar Damagaram su aiko da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A yayin da ya kasance a gidan raya al'adu na gargajiya Abdulsalam Adam na Damagaram, mai girma gwamnan jihar Damagaram ya tarar da matasa suna cikin maimaitawa ko bita na wa'innan waƙoƙi da raye-raye wanda za su kai da sunan jihar Damagaram wajen shagulgula na zagayowar shekara guda da Majalisar Ceton Ƙasa ta karɓi ragamar mulkin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Mai girma gwamnan jihar Damagaram ya yi amfani da wannan dama inda ya tattauna tare da mambobi na kwamitin da aka ɗora ma nauyin shirya wannan wasa da kuma wato masu horar da su wa'innan matasa irin gyaran huskan da ya kamata a ce an yi ma wa'innan waƙoƙi da raire.
Tun lokacin da muka samu labari a nan jihar mu ta Damagaram, mun kahe kafa mu da su wanda suke yin da su artistikin kenan, masu rawa da waƙa da masu horonsu, domin mu samu ayyukan da aka kwatanta wanda za mu kaiwa mu samu har da ce su. Kamar akwai bale wanda aka ce maroƙon ruwa, bale ne wanda aka yi shi yau da daɗewa. Akwai kuma waƙa wadda aka yi tun 1976 ana ce mata Rabbana Ta'ala. To idan Allah ya kai mu lokaci za a ganin waɗannan waƙoƙi da wannan bale kamar yadda aka yi su tun da farin da ƙare-ƙare na zamani na ayyuka wanda muka yi a wanga lokaci namu na mulkin CNSP. Sai mu ce alhamdulillah, yadda muka gani akwai niyya ta alheri, mutane sun kahe kafa, kuma sai mu ce yadda muka fara lafiya Allah sa mu kare lafiya. Nuhar da aka yi ta fahimtar da jama'a, ta ƙa'itar da jama'a, Allah sa mu dace. Allah ya sa mu samu rabo Cikin tunda kowace jiha za ta neman rabonta dangance da abin za ta kaiwa, sai mu ce Allah sa muna cikin masu rabo, mu je lafiya mu dawo lafiya.
Mu bayyana muku da cewar mambobin wannan kwamiti har ma masu ba da wato wannan horo sun yi amfani su ma daga nasu waje da wannan dama domin shinshina ma magabata wanda suka taso domin ganin yadda suke yin aiki, tare da ɗaukan alkawalin cewar za su yi amfani da irin wa'annan shawarwari.
To madalla masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin mu na yau Juma'a, sai kuma gobe da yarda Allah abokan aikin mu za su zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin ilahira abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma Zulaha Gambo da ta tsara wannan shirin, ni kuma da gabatar Abdulrahman Malam Sidi Shibra da Bagi nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.